Ga abin da Allah ya kawo rana a tsaka, jita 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 jita, za a koma, ba za a koma ba. Da yawa abin da mutane suke tambaya, wanda haddani a ciki, me aka yi musu, me aka ce da su, wa ya ce yana neman wani abu? Ko da bayanin da ake na an ba kansiloli da sauran mutane na wancan ɓangare kuɗi, mafiya yawan mutane babu wanda ya ce tunanin nan gaban Allah yarda kowa ma zai samu, musamman wanda suka sha wahala. Kuma dama duk wannan gwagwarmaya da muke yi shine jama'a su amfana, musamman waɗanda suka zuba jari. Jari ko da mun mu kai kana tafiya kana ihu, to wannan ihun naka sunansa jari, kuma an samu dama ya kamata. Duk wannan abubuwa kuna ganin abin da ya faru. Ciyamomi, kansiloli, duka a idon ku aka zaba. Wannan kansiloli da ciyamomi, ni ne ciyaman na kwamiti, ba ni kaɗai ne wannan aiki.
Gaskiya.
Kwamitinmu akwai shi kwamaret, akwai speaker, akwai sunusun nan da ciyaman, akwai sauran shugabanni irin su Sagagi, wanda duk aka zauna aka yi wannan ayyuka, aka bi tsari. Duk wanda yi takara ya san yadda muka zauna da su, mafiya yawansu a nan ɗakin. Sai mun gansu, sai sun tashi, sai sun faɗi sunansu, sai sun yi kaza. Mun bi tsari mai kyau. Babu wani wanda kwamiti ya yi imposing ya ce shi kwamiti ga wanda yake so a wata local government. Kowa sai da aka bi tsari, kowa da aka dawo 'yan takara sai da suka yarda aka tafi aka yi. Mun yi zubi mai kyau, amma da wannan abubuwa suka taso, kun ga abubuwan da suka faru. Wannan shi yasa jiya ma na yi magana, saboda kiraye-kirayen ya yi yawa. Ga fom ka zaɓa tsakanin Kwankwaso da gwamnati. Wani na ganin yana CRC a wani abu da zai samu nan gaba, wani yana nan ana bashi ko 100,000 ko dubu kaza, yana ci da iyalinsa. Kuma duk mutanenmu ne mabiya masu ƙauna. Wasu sun hau sun samu hawan jini. Nan shine nake son ce da tasu roba, ka je ciwon kan nan ka duba hawan jininka, ko da jininka ne ma ya hawa. Duk mutumin da yake wannan tafiya, zan yi mamaki in banda tawakkali, wanda duk muna nan a cikinsa, har ma mutum zai fito daga ɗakinsa kansa baya ciwo, domin ɓacin rai yana matuƙar yawa. Da yawa mutane suna cewa abin lalacewa yi ga baki ɗaya, an san lalacewa yi ga baki ɗaya, amma a ɗauke a tafi a shigar Gandujiya daga Kwankwasiya da mulkin da aka kwata aka Allah ya tabbatar da shi, wannan ba ƙaramin zunubi ba ne na ƙarshe a kan. Kuma ni ba ma wanda zai tafi damu ni na sani, musamman ma kuna jin abin da gwamna ya ce kwanan nan. Gwamna ya fito da wancan mutanen tsirara, ya faɗi abubuwan da suka yi da abin da suka kasa yi a wancan lokaci. Sun fito sun faɗa cewar aikin da muka yi na wannan institute gashi nan gwanin sha'awa, mutane sun amfana. Wacce unguwa ne, wacce gida ne a nan jihar Kano da za ka ce a cikin institution ɗin nan na kusa da kai ko naka ko kai kanka bai baka amfana ba? Kowa ya amfana. Amma wannan magana da ya yi, na san ko ya shiga cikin Kwankwasiya, ina jin cikin Gandujiya, ina jin zaman dutse ko doya da manja za a yi. Duk da dai har yanzu ba mu ji yadda shirin yake ba.
Allah ya kara lafiya.
Mutanen Rano, ina so in sanar da ku dama cewar da mutanen ɓangaren Challawa Gorge, Challawa Gorge dama mun sa wutarta ne domin a ba Kiru, a ba Rogo, a ba Ƙaraye. Ba sai an ta tafiya da ita nisan duniya an kawo ta cikin garin Kano ba. Wannan mutane da suke wannan gurare su ma mutane ne, masoya ne, 'yan Kano. Kuma barin wutar da gyara ta da baza ta a wannan guri shi zai kai kamfanoni.
Su yi aiki, mutane matasa su samu aikin yi wanda zai hana wannan 'yan wannan sashi su shigo cikin garin Kano ko su tafi Kaduna ko su tafi wani guri cirani. Haka ita ma Rano, dama an yi tsarinta a baza ta a Rano da Bebeji da sauran ƙananan hukumomi wanda wutar za ta kai su Bunkuren nan da Kura. Wannan shine tsari. Kuma inda lokacin da muke ba da shawara ne da na ba ku amsa, amma dai ni na sani in Allah ya ba mu dama, ko yanzu ko nan gaba na ba da shawara, ina tabbatar muku da cewar wannan wuta za a raba ta a waɗannan wurare domin amfanin jama'a. Kuma wanda suke da damar ba da shawarar, abin da ya dama yana nan littafin a rubuce, za a iya yin magana da waɗanda za su ɗauki mataki ba sai an samu wata matsala. Kuma haka ake yi dama a ƙasashen duniya. Duk inda aka ci gaba, kowanne guri akwai tsarin wutarsa a gurin, musamman wanda suke da rana a sa musu rana, wanda suke da iska da yawa a sa musu babban abin da yake juya iska a wutar lantarki, inda suke da dama-damai ko wani harka na ruwa da yake faɗowa daga sama irin su Mambila ɗin da sauransu, su kuma a yi musu irin wannan. Ba lallai ne sai an ɗauko wuta tun daga ƙarshen kudu an kawo shi ƙarshen arewa ba, ko a ƙasa ko kuma a jiha. Saboda haka ina son tabbatar muku da cewar wannan tsari da kuka faɗa, musamman ku mutanen Rano, muna nan a kansa, kuma in Allah ya yarda wannan gurare za su wadata da wuta, musamman duk sanda muka sami dama na mu ba da shawara ko mu yi da kanmu. Ina zaton shi sa mutane suke cewa daga Legas sai Kano, daga Legas sai Kano. Ba wai ana faɗa ne kaɗai don Rabiu Kwankwaso ba, a'a, sun san irin wannan matsaloli na wutar lantarki, aikin yi, kasuwanci, noma da sauran abubuwa. In Allah ya sa aka samu wannan dama, kowa ya san talakawan da suke jihar Kano da ma masu halin, kowa zai samu dama isasshiya, ba kamar yadda muke gani yanzu komai aka tashi sai a jirga shi ba. Mu a nan muna nan muna kallo duk da irin wahalar da aka yi, amma abin bakin ciki ma mafi yawa har yanzu hankoro suke yi kan Kanan ta samu. Me suke so? A ci gaba da jirgawa. Me suke so? A ci gaba da talauci da matsaloli da muke fama da su a wannan jihar tamu. Mutanen Dawaki, muna godiya, musamman wannan shugabanni na matasa, 'yan scholars da sauran 'yan kasuwa da manoma da mutane waɗanda suka gane me ma harkar, me ake nufi da siyasa. Abin da ake nufi da siyasa ba wai kawai kai ka samu ba, ka yi hanya. Dama shi ɗan siyasa shi ba malamin addini ba ne, shi ba ɗan kasuwa ba ne da kuɗi ya gani dole sai ya kwashe, shi ba mutum manomi ne ba, shi ba wani abu ba ne wanda ya wuce. Shi shugaba ne wanda in ya samu dama ya ba buɗa wa kowa, masu addini su ba makarantu iri-iri, a tura yara su yi karatu a nan ƙasar da ƙasashen duniya, addini ya ƙarfi. Haka manoma, a maimakon ka zo ka ce kawai wani shigo da masara ko ya shigo da shinkafa, farashi ya ruguje, mutane su fita daga cikin harkar noma, su zama ba su da aikin yi, musamman 70% na mutanen Najeriya manoma ne, musamman a nan arewa. In ka ruguza su, to saura wa ya rage? Duk wannan abu ne wanda ke shugaba ya kamata ya sani, kuma ya samu dama ya taimakawa. Neman mukami ba wai fankama ba ce ko wata isa ko kuma a'a wani kwashe kuɗin mutane ka tara tunanin za ka sayi ƙuri'a ranar zaɓe. A jihar Kano mun gani, sun gwada, sun gwada, sun gwada, ba sa nasara. Yanzu ma na tabbata cikin yadda Allah, musamman da suke zagin matasan nan da sauran mutane mabukata, suke ganin ba su isa ba, Har shiga suke yi yan busa kafansu, suna mutane sharri, suna yin faɗan maganganu, suna ga zaton baƙan magana suke gaya mana, ba su san da cikinsu suke ba. Wanda duk ya ce ya zagi matashi, ya zagi talaka, ya zagi mutane waɗanda suke su ne ƙirjin biki a harkar zaɓe, ai kaga wannan mutum kafin ma ranar zaɓen ya faɗi zaɓen ma warwas. Saboda haka mutanen Dawaki, muna godiya, kuma musamman wannan makaranta da muka yi ta entrepreneurship. Duk a cikin makarantun da muka yi 26, babu mai daraja mai nauyi ta taimaka wa jama'a kamar entrepreneurship. Wannan entrepreneurship ita ce duk digirin da ka yi a duniya ya kamata ka je gurin ka koyi entrepreneurship. In ma baka yi karatu ba ko ɗaya, ya kamata ka ji, domin abin da yake damun mu a nan Kano da Najeriya shine ka gane ma wai shin me za ka yi, menene mahimmanci, me za ka yi da lokacinka. Saboda digiri dama ko guda nawa ka yi, za a kai lokacin da yake aiki ma sai ka sha wahalar samu. Amma in kana da fahimtar menene sana'a, menene kake da shi wanda ya dace da kai da kuma inda Allah ya fito da kai, ya za ka yi ka saita zuciyarka ta zaɓi wani abu. Mutane suna nan suna irin abin nan da Bahaushe yake cewa kaza ta kwana kan dami, tana nan a sama tana jin yunwa, amma tsakaninta wata ɗan tabarma ce ko wani ɗan kyalle, bata sa abin da ke ƙarƙashin ba. Kusan duk haka muke tafiya. Wannan entrepreneurship ita take wayar da kanka ka gane cewar me ya kamata ka zaɓa, me kake so a zuciyarka. Kana girma a rayuwa, sana'a ta fi dubu, harka ta fi dubu, amma zuciyarka tana karkatawa wajen da kake da sha'awa. Domin in baka yi abin da kake da sha'awa ba, to kamar ka shiga kurkuku ne. Wani yana nan ba abin da yake so sai ɗan sanda a duniya. Wani da ya ɗan sanda gara ka kai shi wata ƙasar ka kulle, baya sha'awa. Wani na nan soja yake so. Wani kuma in ka ce tafiya je soja, ka bashi bindiga ka ce je kai ba training, ran nan sai haɗe zuciya ma ya mutu, ƙarewa ke da ɓacin rai. Wani na nan kasuwanci yake so, wani kuma ra'ayinsa ba kasuwanci yake so ba, sojan yake so. Saboda haka duk irin wannan makaranta da muka gano ta da ƙasashen duniya ta wayar da kan mutane, ta saita mutane, ba lallai ne kowa sai ya digiri ba. Masu kuɗin Najeriya kusan ga baki ɗayansu da wuya ka tuna mai digiri ɗaya. Ba su da digiri, wasu ma ba su da diploma, kuma amma su ne suka fi kowa kuɗi. Thank you.
Ƙara lafiya.
Saboda haka na ji ciwo ba kaɗan ba na ɗauke wannan makaranta daga Dawakin Tofa, ko in ce ban ji daɗin kashe wannan makaranta. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu yawan rai da lafiya. Abubuwan da muke da shi a rubuce wanda yake kanmu a wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya, mu samu wata dama ta yin su domin amfanin jama'a. Ina so in jawo hankalinku da cewa irin yadda muka samu kanmu, Da buƙatar addu'a, musamman waɗanda ba su gane ba su gane kuma su yi abin da ya dace. Kuna ji a jawabin da na yi jiya, na faɗa ƙarar cewar ba ma goyon bayan wani ɗan Kwankwasiya ya rikide ya zama ɗan Gandujiya, ko ba ku ji ba? Wannan dama haka take, saboda lalacewa ce ta ƙarshe a gurin wani da ike da irin wannan tunani na ci gaba, ya koma gurin da har kai mitin ka gama ba za ka ji an ambaci talaka. Hasali ma lokacin kamfen idansu ya rufe, cewa suke yi duk yaran da aka tura ƙasar waje za su dawo da su ko sai dai iyayensu su biya, ko ba ku ji ba? Kaga ai abin ya zama haka, da masu kaiwa da masu dawo da su. To in suka zo suka haɗu, ta ina za a fara, ina za a warware? Saboda haka duk mutumin da ya shiga can, zancen aiki kosi. Abin da za su yi shi ne abin da ake a can, harkar naira da dala. Ita ce magana. Kaga wannan bai taimaki jihar Kano. Saboda haka ganin yadda mutanenmu suka shiga a ƙuba, kansiloli, ciyamomi da sauran waɗanda aka zaɓa 'yan majalisa, akwai masu son layin nan ba kaɗan ba. Akwai wanda ma ba so suke ba, amma sun san karo da wannan tafiya karo da goshin jirgi. Saboda haka aka sa a kuba, ciyaman ya bugo mun, ciyaman ya bugo na kusa da ni, in sa hannu ko kan sa hannu. Abin ya ishe mu, kai ya soma ciwo, jini ya hau, rubacin rai, mutum da shi da iyalansa, kai wanda ma ba su samu su bi layin wani sa hannu ko rashin sa hannu ba a jihar nan, kowa shiga cikin bakin ciki. Wannan shi ne yasa muka yi adalci saboda masoya wanda suke ciki su je su ce sun sa hannu. Tun da dai ba gobe ne yaƙin ba, ko gobe ne? Ko jibi ne yaƙin? Citta ne yaƙin? Su sa hannu. Ɗan Kwankwasiya, na gaya muku, ɗan Kwankwasiya inda ya ansa sunansa, ko wanda ya gada gun kakansa ko babansa ko wanda yake yi. Duk inda zai shiga, inda za ka sa shi, inda za ka daka, ka tankaɗe, ka rere, inda na Kwankwasiyar ne kai, in ka tashi wannan aƙidar tana jikinka, dama ce 'yar ƙanƙanuwa za ka tafi ka fito da kalanka ta Kwankwasiya. Shi sa muka ce ana nake dawo hankalin mutane ga baki ɗaya, musamman su waɗannan 'yan majalisa. 'Yan majalisa suna taka rawa da yawa a sani na wajen wannan matsaloli da ake ciki. Wani lokacin sai in zauna in yi mamaki, wai meye ne matsalarsu? Yaran da suke shekara da shekaru muna tare da su tun suna ƙanana, 'yan Kwankwasiya ne, iyayensu ma 'yan Kwankwasiya ne. An zo saboda soyayya, an zo a cikin mutane ba iyaka. Akwai wurin da 'yan takara sun kai 10, 20, 30, Allah ya fitar da kai ka samu, amma kuma shi kenan sai ka rufe ido. To shi sa bayanin da ake yi na kuɗi yake da ƙarfin gaske, saboda ba kuɗi, ba don magana kuɗi, babu yadda za a yaro a cikin majalisa ko wani guri ya fitsare kafarsa ya ce wai shi ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ɗan Kwankwasiya. Akwai kuɗi manya-manya, tun ana maganar miliyan 100, yanzu biliyoyi ake magana.
Wannan yanayi ba shi da kyau, suna sa kansu a cikin haɗari. Na farko dai, gajeruwar siyasa, domin can ɗin ma da za su je, in ka ɗauki ɗan majalisa 40 ka tafi da shi gurin wannan yaran namu na siyasa da suka riga su fitsara kafarsu, in ka je ya za ka yi da su? Duk shi kenan sai ka baje su, kai ne ka je za ka zuba su a gudu, ko yan House of Reps, shi kenan duk ka ƙwace ka tafi ka je ka baza musu. Su mahaukatan wannan gari ne. Kuma ita tafiya ai ba a tafiya sai ka shirya wanda za ka tafi da su, sai ka shirya kuma gurin wanda za ka yi. Ba za ka tashi haka kawai kana zaune lafiya ka zo ka ce a'a, kai sai ka tafi. Za ka tafi, na za ka? To shi kenan, in mun shiga ma shirya. A ta shi da ba matsalar fa da ni ake ciki da ni ba.
Gaskiya ne.
Da kuma zan yi APC ba, amma na ce da ku in za ni APC sai an ɗauko takaddunmu da muka rubuta da za mu wa talakawa nan. Kuma in zan tafi sai an gaya min to ni menene matsayina a cikin su, domin na taɓa shiga ba ma shiga ne ba, mu ne muka yi jam'iyya. Kowa ya san irin rawar da muka taka. Suka ce ba sa son mu, muka bari. To yanzu wani ya ce mu tafi, oke, to sun canja ra'ayi ne za su yi mana?
Gaskiya ne.
Sannan kuma magoya baya, har ma da gwamnatin jihar Kano, me matsayinta?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai sai an faɗa mu. Har yanzu ba wannan ya ce da ni mun tafi za a ba mu gwamnatin Kano, mun tafi za a ba mu 'yan majalisar mu, za a ƙyale mu mai tsari. Babu wannan ya faɗa mu wannan. Su ma na sani har yanzu ba a gama wannan zancen. Kuma wannan tsari na kuɗi wanda sabo ne a cikin tafiyar, a saurara, harkar kuɗi sabo ne, amma wanda suka shigo da maganar kuɗi suka yadda sun fitsara kafarsu sun bar wannan tafiya sun koma Gandujiya, in kun haɗu ku yi musu turancin da ake a ƙauyenmu, yi mu dashi moni. Ko ku ji turancin ba ne? Ku ce give me dash money. Ba za ka karɓi miliyan 100, miliyan 1000 kai kadai, shi ke nan kai makale su. Duk aikin da aka yi ka za su a cikin aljihunka. Ma'ana ka je kana sayan gida muna kallo, kana sayan gidan gona muna kallo, kana sayan abubuwa. NNPP. To kuna ji haka ne ko?
Muna ji. Muna ji. Lafiya jagora. Sabuwar Najeriya.
Saboda haka muna godiya ga Allah, kuma muna ta ba mutane shawara kan su zama seasonal 'yan siyasa, kan su zama tumatir.
Kasan tumatir haka zai tofu da ya yi ja, ya yi kyau, ya yi abin nan me zai yi, shi kenan sai lankwashe ya lalace. Yawa daga cikinsu yara masu potential wanda za su iya zama komai. Yanzu abin da bature yake cewa top heavy, duka ga baki ɗaya duk wani wanda yake mai kujera da wanda ya riƙe kujera duk sun je sun taru a can, amma ƙasa fa fankan fayo. Nan kuma ga jama'ar jiran umarni kawai suke yi. Saboda haka ina gode muku, musamman mutanen Rano da Dawakin Tofa. Kun gaya mani, musamman 'yan Rano sun ce akwai manoma, akwai 'yan kasuwa, akwai 'yan tumatir, akwai 'yan kaza. Daga ƙarshe ka ce har da ma, ba zan ce 'yan tasha ba, wanda suke zaune a tasha. Waɗannan da ka ce 'yan tasha ɗin nan, ai su ne mutanen namu original. Nan ka bi hanyar nan ka je 'Yan Kaba, in ka je tasha, idan ka gansu za ka ga kamar wato yanda idan ka je ka gansu nan za ka ga Kwankwasiya original. Akwai matasa duk inda ka je wata mahaɗa wanda za ka ce tasha, waɗannan matasa suna nan, su ne 'yan Kwankwasiya gidi. Saboda haka muna gode muku, gaisuwa da godiya ta musamman. Duk hanyar nan da ka bi, inda duk mota take tsayawa wanda za ka ce tasha ko babba ko karama, a nan za ka ga original 'yan Kwankwasiya. Duk wani mai neman hakkinsa, mai neman na kansa, mai cin guminsa, ba wa'annan tarkace da suka samu dama suka tare sama, duk abin da zai zo sun tafe shi can a cikin silin da take, ba za su kare shi sako ba. Wanda gari zai waye ya tafi neman na kansa, wannan mutum ko ka sa jar hula ko ka sa fara ko baka, kowace hula, kar ma ka sa hular gabaki ɗaya, ka tafi da kanka haka, mun san kai ɗan Kwankwasiya. Saboda haka muna gode musamman 'yan scholars, kun cika yan amana. Ina so kuma ku ɗan yi haƙuri, 'yan scholars, ku yi haƙuri. Akwai yaranmu da suka samu kwamishinoni wanda duk muna da hannu a ciki. Akwai yaranmu da suka samu advisors, akwai mutanenmu da suka sami chief executives. Duka scholars ne, kuma dama haka tsarin yake. Kuma in Allah da za a ci gaba da wannan, in dai muna cikin tsari, muna da shugabanci a wannan jiha, 'yan scholars da sauran mutane za su ci gaba da samun dama su ba da gudunmawa. Wasu ba su gane ba, waɗansu da yawa ba su gane ba. In faɗa ya taso irin wannan sai su wuce gona da iri. Mutum yana zaton burgewa yake. Kai kana scholar, kana kwamishina ko advisor ko na abu, ka ci shiru, kai shiru da bakinka. To kuma in aka fasa komawa ba ka gama zagin Kwankwasiya, to za a fara kan.
Haka muke so, sun bayyana.
Kuma ma misali ma a Ce a tafi ka burge, an baka koma mai aka baka. Ai ka san wannan rundunar da take a nan ɗin nan, ai ka san in dai ba giya ta wake ko zakani ka sha ba, kai ka san ba yadda za ka yi da wannan rundunar. Saboda haka mai amfanin karamar siyasa? Ka yi kwamishina, ka yi advisor tun shekara 30, 40, an maka ƙurunƙus, ka tsaya a nan. Ya za ka yi da ragowar shekarun naka? Ko ba masifa a duniya illa ka samu daɗi, ka samu dama ta zo ta ƙare, ka tsallaka titi ka je ka haɗu da wahala. Wannan wahala gara ma sai ka yi ina ma da baka wannan ba. Kwamishina nawa ne a garin da wani sai an faɗe shi ma ka ce ab, ai yanzu yana nan ne bai abin nan ba. Wasu ba sa gida kuma ba sa koyo. Waɗanda ma suke gogaggu gogaggu, wasu da yawa sun tsaya sun yi training a gunmu. Duk yawancin wa'ancan duka trainees ne. Duk abin da suke da mai kyau da mara kyau, musamman ma dai mai kyau, ai duk daga nan gidan suka ɗauki. Ba wani gwani da zai ce a ai shi daga gidan kakansa ya fito, shi kenan ya bi kan hanya, ya je kasuwar guri kaza, aka haɗu da wane ne, shi ne ya zama kaza. Waye a cikin su? Waye bai san su ba? Mutum nawa ne yanzu wanda suka je suka buga suka rasa inda gabar take, suke nema a ba su bakin zaren yanzu? Suna nan. Kai kuma kana nan dan ci kuɗi da kai, kana yi maganar wai ku ne kaza, ko ka je kayo karatu, ka saki layi, ka tafi shi kenan, ka maza da kafar ka, kai ba su kola ba ne, kai kaza. Wasu ma da kuɗin tafiyar wannan tafiya ta Kwankwasiya da ku muka haɗu muka biya musu suka je suka yi karatu. To wasu kar ku damu, wasu Allah bai ba su kunya, wasu kuma a jini akwai matsala. Wani kakansa ta yi abin kunya ba a sani ba, kuma ku sani. Kuma muna yi wa Deputy Gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo zuwa. A zauna, a zauna, a zauna, an kusan gama a yi. Kowa ya zauna. Saboda haka
Kowa ya zauna da Allah, da girma jagora yana magana, a zauna a yi shiru kuma a taurari tafsiri irin na siyasa.
Saboda haka muna godiya musamman mutanen Dawakin Tofa idan.